TV.
Dodon
Wanda ulcer ya uzura rayuwarsa ya nemi wannan maganin. Adi Malam Dodon Ulcer. Ni Sanata Tawa na sha na warke.
Wai na ƙara ƙarfi, na ƙara lafiya. In ba shi sirrin. Yan uwana yan dambe sun tambaye ni, irin su miko tsofaffin yan dambe sun tambaye ni. Kaddara ba baka ga kwana 2 ya ƙiba ba. Sun ce me sirrin? To ba wani abu ne. Na koma active tea. Any color akwai, kowane akwai active tea. Active tea. Kaga akwai citta, akwai wannan strawberry, akwai mango, akwai banana, akwai vanilla. Kowane any akwai strawberry, akwai soɓo. Duk wanda
Tashe, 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 tashe.
Tattabara, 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 tattabara.
Eh, Abdullahi Ashiru ya ce a baka ₦4,000 ka yi haƙuri.
To, ba abin da zan ce dai ce ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro arziki.
Yawwa.
Fuska ta fa haka take, ba arhan dariya ba ne, na saba da
Wani kuma ya ce a baka 2,000 da Allah ka yi haƙuri shi kuma, amma ba zan kama suna ba, bai ba da kuɗin data ba.
To, godiya nake, Allah ya saka da alkhairi.
Eh, abokin ka ne.
To, na gode, Allah ya ƙara.
Yawwa, ya ce ai ta shiga da Allah. Waya ta kwashewa.
Ba damuwa, za ku kwashe ko a kwashe. Dan ka san do or die ne, for me for you.
Gaskiya ne. Allah ba mu sa. Dan dabar Autan Mamman da shi da Gurma da ɗan ƙasa. Yau 24 ga watan 7. Ya sumar da shi, zai sumar da shi a gabana wallahi. La ilaha illallah. Wallahi Gurma da ɗan ƙasa da shi da ɗan daba Autan Mamman. Ɗan daba Autan Mamman shine dogo. Ya sumar da shi wallahi. Gurma da ɗan ƙasa ya sheƙe ɗan daba Autan Mamman. A yana zazzagayawa. Ni ma Labar CV Dodon Asa ki kawo muku wannan dambe. To ga nan bana tsakanin ya faɗa ya zira masa ido. Tsakanin namba 7 da shi da Shagon a Gandare. Su ma damban update ne, kowanne sabon kaya aka bashi kuma da 'yan canji a hannu. Kai jama'a. Kiri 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 kenan. Yau 24 ga watan 7 2026 za a buga wannan dambe a nan jihar Kano Jami'a. Ni ma Labar CV Dodon Wasa ke kawo muku wannan dambe daga nan garin Kano. Wato namba 7 daga ɓangaren kudu shine mai wando roɗi-roɗi. Shagon a Gandare shine mai wando baki. Kai ya je ya kai duka ya fasa. La ila, yana sane da shi. Yana sane da shi wallahi. Shikenan, damban masu wayo ce. To kar ku manta dai su ma sun sha maganin ulcer nan. Kuma sun sha asibiti. Ni ma Labar CV Dodon Wasa ke kawo muku wannan damba daga nan garin Kano. A Gandare namba 7 ya faɗi wallahi, ya barar da kisan wallahi. Wallahi ya barar da kisan. Ya barar da kisan wallahi.
Sa'a kuma yanzu wannan kisan ya dawo a ɓangaren ɓangare. Ya dawo.
Lamba 7, wallahi da shi da na aka tsare, wanda tana kan tsare. Subhanallahi, na ga hukumar kayar wa hannunsa shi ma ba hukumar inda wani aka ta baya baya wani wani lamba 7 ko ka ce faɗi huta zai faɗo kan mu, zai faɗo kan mu, zai faɗo ɗaya kan yi kan mu. Kisa ne, kisa ne, kisa ne, kisa ne kan mu, kisa ne. La ilaha illallah.
Shi ma ya faɗi wallahi, ka gani ko? Dama na gaya muku na ce zai wahala nan kisan ya dawo ɓangaren ɓangare. Kaga dai irin ta ko? To Allah ya kiyaye. Zo ka sha maganin wasa a kan tsare. Muna da shi a Sokoto, muna da shi a Daidai, muna da shi a Maraban Nyanya, gidan damba duka gaba ɗaya. Ga damba na tsakanin Bahagon Manca da shi da mai yar laya. Wato wannan dambe a nan jihar Kano yau 24 ga watan 7 2026 za a fafata wannan dambe tsakanin dai mai yan laya da shi da Bahagon Manca, shagon Bahagon 'yan sanda. Ni Malam Abbas TV da don ulsa ke kawo muku wannan dambe daga nan garin Kano. Kuma muna da maganin ulsa a gidan damben Sokoto wajen Hajiya Aisha. A gidan damben Daidai wajen Nasiru mai shayi gaban shagon Hajiya Hafsa mai abinci. Sannan muna da shi a gidan damben Maraban Nyanya wajen Arama ƙofar gidan dambe, ƙofar gidan drama. Duk wanda kake buƙata ka kira mu mu baka namban sa domin ka sanni, kar ka je ka karɓi maganin da ba namu ba. Domin na fara ganin 'yan damfara sun fara yin wannan al'amari, to Ubangiji Allah ya tsare. Sai a ce maganin dodon ulsa ne, kuma ƙarya ne, magani na daban yake. Ƙarya ne ka sha ka ce bai maka aiki ba, sai dai in maganin gargajiya baya ma aiki. Wannan gaskiyar magana ne, kuma ₦10,000 yake gaskiya, kuma ana shan shi da zuma ne. Mai yar laya Bahagon Manca ya sumar da shi amma bai faɗi ba, ya kuma ramawa. An kuma wallahi gaba ɗaya. Ina gaya muku gaskiya, wannan mugun damba ne da kuke ganin sa. Sai ya daushi kirjinsa wallahi. La ila ya mangara mai wannan guduma, amma fa ya riga shi wallahi. Wallahi ya riga shi. Ya tauki, ya naushi kirjinsa. Kana jin ƙarar duka daga nan ish. Ya suma fa. La ilaha illallah. Kayi wannan, wai shi wannan dukan da zafi ma kuwa. Ka gani ya sumar da shi a umarin cibi wallahi. Wannan dukan wani duka yake kaiwa fa. Ga sanan dai wallahi ban san me zai faru ba. Bahagon Manca ɗauri. Wai Bahagon Manca ɗauri. Kai jama'a, ana yan laya ɗauri. Kowa yana ba kowa nashi satar amsa. To Allah ba mai rabo sa'a. Ga damban nan dai. La ilaha illallah, akwai matsala dai wannan. La ilaha illallah. Ya duka ba, ya miƙe wallahi. Ya yi kujera, ya yi taɓarya, ya yi turmi, ya tashi. Bahagon Manca mai yan laya ya kusa sheke shi amma bai sheke shi ba. Turmi na farko ya ƙare, za a je a sha ruwa a dawo. To ba matsala, na gode. Ga damban nan dai tsakanin Bahagon Manca da shi da mai yan laya. Ga damban nan dai an ƙara dawowa.
La ilaha illallah. Turmi na biyu yau 24 ga watan 7 2026, di Malam Abbas Sibi Dodon Olsa ya ce kai, sai ya taso masa. La ilaha illallah. Waya wannan dambe kai sun sha maganin olsa da wallahi sun sha dodon olsa da alama fa. Ya ce kai ka tsaya mu yi dan ba mana, na gaji wallahi. Ja maganin walza ba babu ruwa na abin ya kowa yi ba da matsala, ya gaji fa. Allah ya gaji. Muna da maganin wasan gidan nan Sakwato, gidan nan daidai, gidan nan Nasiru mai shayi. Ashe Nasiru ba bai da gidan nan bai wajen Nasiru mai shayi, gidan nan daidai da muna da shi a Maraba wajen Arama, ƙofar gidan dirama.
Wanda ka magana ce ta ɗan kallo ma yanzu sun gane kai da kake yi kai ne nasu. Idan kana biya musu buƙata kana suna tare da kai, idan baka biya musu buƙata.
Ga dan man shagon jango nan da shi da Mumbo.
Suka fi a baya sun wuce.
Yau 24 ga watan 7 2026
Da haka yan dambe ku sani kowa ya
a nan jihar Kano, ni Malam Abbas Sibi Dodon Walsa ke kawo muku wannan dambe.
Iya yi ba a yi dambe mai kyau a biya.
Muna da maganin wasa gidan nan daidai wajen Nasiru mai shayi, gidan nan Sokoto wajen Hajiya Aisha, gidan nan Maraba wajen Arama.
A sake dawo mutu da rabi. Yawa iya da wannan sanin tiya da bilahi mun tiya da bilahi ya ga wa wani ruwa ba ai ba wani ruwa yawa ya ci ayi ruwa ruwa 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 kai da ruwa yau sallama sallama mutu gida sallama mutu ta ruwa sallama mutu ta ruwa sallama mutu ta ruwa. Yawa iya da sakiyar mutu ya da bishe ya kulawa yawo hankali subhanallah. A'a yanzu sallama sauran suka 10 subhana shalwa sauran suka 10 shalwa hu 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 a yau wannan kai musa shalwa dawo shalwa dawo akwai mun Ne yawa dan nan da ba gaba ka shafa jago mai tsoron har ba shi wani kaɗan mutanen bese ka yi ƙarfi ka cika wuyanka in ka sa sai ya bata wallahi la ilaha illallah.
Kai jama'a. Ya shege shi wallahi, wallahi ya shege shi. Zo ka sha maganin walsa, Mumbo, zo ka sha maganin walsa. Allah sarki. Ka ga wata biyayya ta iska, ka ga wata biyayya ta iska gurin nan dambe. Kai jama'a.
Idan ya sha gidan hanya da shekarar gidan Faransa ta gida da Lagos Lagos shagon da tagaye shagon ta tagaye Allah ka shagon da tagaye Allah ka shagon ta tagaye. Subhanallahi kai shago amma dai inda an ce akwai tagaye aka ce kai tagaye za mu gani ya za kare gaishe kamar wannan ya faru gashi da haka ne haka ne haka ne haka ne haka ne haka ne haka ne.
Kan ina kallon damban nan.
Haka ne haka ne haka ne haka ne haka ne haka ne ya riƙe shi wuta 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 ya wuta sharuwa da sharuwa da kamar ya wure alƙawari da ta wuta gudawa a ranar Lahadi zai zama da shi da sanwa amma fa kullum ya kamata ka ɗauko shi ka ɗan majinjina ko mai kawai nan zai ɗan fita wannan dodon da kawai in ya fita yana zuwa barna wanda ya ji wa kan tukunna yau za ka yau ko mai kawai zai fita
Ga dan mana ne tsakanin arewa da Gurmada.
Kada kai mu kunya gaishe ka gani gaishe ka yau wani makai ba ku ya haya makai ba ku ya Ya haya makai ba ku ya haya makai la ilaha illallah.
Bagon Yahaya Market.
La ilaha yau ko mai kawai zai fita
Ga dan mana ne tsakanin arewa da Gurmada.
Kada kai mu kunya gaishe ka gani gaishe ka yau wani makai ba ku ya haya makai ba ku ya
Bagon Yahaya Market.
La ilaha illallah. La ilaha
Ga
Wata gobe ta bi shi. Subhanallah. Da kari, kar ka bari, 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 kada ka bari, kada ka bari. La ilaha illallah.
Wannan fitinannen dambe ne ba. Yau 24 ga watan 7, 2026 aka yi wannan dambe. Ni Malam Abbas TV Dodon Wasa ke kawo muku wannan dambe daga nan garin Kano.
Sauri ya kwanta, sauri ya kwanta, sauri ya kwanta. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Sauri ya kwanta, ibi ya kwanta, wala hawla wala quwwata. Ibi ya kwanta, sauri ya kwanta. Sai ta subhanallah. Wa Allah, wa kaina. Sauri ya kwanta, duk kwanciyarta. Subhanallah. Ai mutum yake kai. A jiniyo ya kwashe da aka hula bai sun sabuwa. Kai jiniyo, kin ya fita. Sauran kwana biyu sake mai ado. Kin ya fita. Jiniyo, kinko da kwana biyu ya fita ya kada hularsa. La ilaha illallah. Kai sai ta ba haka ne. Amma shi haka ne ya isa. Yawa a kewaye lafiya, a kewaye lafiya. Allah ya sa mu ko ba.
Autan Sani gidan ɗan Kande da shi da Bulle.
Shagon Dogon Sani, Shagon Dogon Sani, na dashi, na dashi bille, na dashi, na dashi bille, na dashi. In ka gaji ka faɗi ka huta, wani ka huta bille, wani ya taho, ya taho na gaba, kada ka raba. In wanda ya ce wani huta ko ya raba da kansa, wanda ba ko manta ne. Ka san ba ko manta ba, da kansa yake a tsaye. Wai wannan. Gobe idan Allah ya kai mu, yanzu nan za mu yi zaɓe wanda zai zo final, musan waye zai final yanzu. Allah ba za mu wannan damba yawa. Ba mun yi zaɓe da su, mun yi zaɓe a su ya wani dogon Sani ya buge, amma ƙarya yake yi da kuma ɗan ƙasa.
Shine nike sha, nike samun ƙwarin gwiwa ina fitowa gurin gidan dambe. Don Allah kada ku bari a baku labari, sannan kada ku bari wani ya sha ya zo ya baku. A'a, ku yi gaggawa zuwa. Muna ba su a farashi, muna ba da sari, ko a ina kake za mu iya kai ma, duk kowane ƙasa kake za mu iya kai. Sunan wannan Asib Tea.
Ku ga mun kawo wannan Lipton ne, kuma yana sa kuzari a jikin mutum, yana sa kuzari sosai. Don wannan abin da kuke gani, in mun tashi fitowa gidan dambe mu fito da ƙarfi, muna yin abubuwa da dama. To wannan ne in mun tashi fitowa za mu sha shi da ruwan zafi,
Za ka ji wani ƙarfin da baka taba ji ba. Wannan Lipton yana sa ƙarfin da baka taba ji ba a jikinka. Yana aiki sosai. Masoyanmu na faɗin duniya.
Asif Nice One General Project muna da shi a jihohinmu na Arewa. Muna da manfawa Zero Tension Asif Tea, ga kuma 3 in 1 Asif Tea Lipton mai ɗanɗanon daɗi mai kyau da inganci.
Wanda ulcer ya uzura rayuwarsa ya nemi wannan magana. Adi Malam Dodon ulcer. Ni Sanata Tawa na sha na warke.
Ba ƙaramin maganin ulcer ba ne wannan, maganin ulcer ne ana baka garanti wa wannan.
Ya fi na ulcer da garanti. Ya fi ulcer ne ta yi kuroshin. Ko waya inda ka siya ko a wace ƙasa ne, wallahi da aka yi mashi.
Gaskiya ne.
Garanti ne. Garanti ne, maganin ulcer ne, garanti yana aiki.
Maganin ulcer mai kyau a jaraba hika.
Maganin ulcer ne garanti, dan ni nan wajen garanti ne wannan, ba wani kokonto. Wannan garanti.
Wannan maganin ulcer ne, wannan maganin asma sadidin ne, maganin ne yana yi. Dan na kai wa mahaifina ya amfani da shi kuma ya ji daɗin sa.
Magani ne na ulcer, ana samun shi a wajen Dimalan.
Abbas.
Maganin nan ga garanti zan baka.
Na sha maganin nan na ji daɗi. Wallahi ingantacce ne, maganin ulcer mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke. Ulcer lahiya lau.
Ulcer kowace iri ce, ₦10,000, kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ka ya baka kuɗin ka.
Magani na ulcer.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na da dan yanzu magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya.
Ma dai maganin wancan garanti ne.
Masha Allah.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. A mayan ma da goman ka